KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Assalamu alaikum. Mai girma matar gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, ta karɓi jaririya ta farko da aka haifa a shekara ta 2025 a cikin asibitin Sahayya da ke nan garin birnin Kebbi. Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu ta karɓi sauran jariran da aka haifa a asibitin a ranar sabuwar shekara ta 2025 tare da bayar da gudunmawa ta kuɗi kamar yadda ta saba. Inda jaririya ta farko aka danƙa kyautar ta zuwa ga mahaifiyarta naira 200,000, inda sauran jariran aka ba su kowannensu dubu ɗari ɗari. Ga dai sauran jawabin tare da abokin aiki na Abdulhamid RS.
Ai ai ai, ah, yawa ni ke. Eh, na gani yayi aiki yayi.
Yau ina cike da babban farin ciki da Allah ne kuwa ya kuma kawo mu wata sabuwar shekara. Kamar jiya na ga kaina na zo wannan asibiti domin tarban sabon babies da suka zo da 1 January. Yau kuma gashi Allah da iko ne ya kuma maimaita mana shekara, mun dawo kuma mun samu uwaye da yara cikin ƙoshin lafiya. To, alhaƙiƙanin gaskiya, kullum cikin faɗakarwar da nake yi ina kira ga uwaye mata da duk ranar da kike asibiti aka auna ki aka same ki da yaron ciki, ki ƙoƙari ki zo asibiti, domin mai girma gwamna His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi shiri mai kyau ga mata da ƙananan yara. Insha Allah an shirya muku abin da za a ba ku da kuma jikan nan da ake ce ma delivery kits, wanda ka sa mutane da yawa yakan sa shi ne su ba su son su zo asibiti domin su haihu a asibiti. Ina kira ga mata su yi ƙoƙari, duk wanda ta san tana da juna biyu ta zo asibiti domin a kula da ita, a kula da abin da ke cikin cikinta, insha Allah. Mun gode, Excellency, Allah ya raya.
Mun ji daɗin wannan zuwa, kuma wannan irin zuwa da matar gwamna ke yi, akan yi shi duk shekara shekara 20. A duk lokacin da aka zo irin wajen wannan zagayen na ganin marasa lafiya, akan ba da kyaututtuka ga bebin da aka haifa bayan ƙarfe 12 na safe, da na ɗaya da na biyu da na uku. Saboda haka irin wannan zuwa ɗin yana ba ta dama ga halin da asibiti take ciki kuma da taimaka musu marasa lafiya. Muna jin daɗin irin wannan zuwa ne saboda ko mu kanmu ma'aikata wani lokaci ta wannan hanyar ne muke samun wasu matsaloli wanda kuma cikin
Me za ka wani kira za ka yi ma masu ɗauke da juna biyu da cewa
su zo asibiti, su zo asibiti a haihu kuma a asibiti.
Mun gode.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zama na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Ƙarshen rahoton kenan. Ni ce taku Falila Alamin daga Ƙauran Gwandu Talabishin.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV. Ƙauran Gwandu Television.